Kishiyata, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai lokacin da maƙociyar tata ta fito daga cikin gidan. Sannu da zuwa. Yauwa Baba sannu, ina wuni? Ya faɗa yana durƙusawa. Lafiya ƙalau, ya iyayen naka? Suna lafiya ƙalau. To masha Allah. Sai dai ban gane wane ne ba, daga ina kake? Eh gaskiya mama ba za ki gane ni ba don wannan shine karo na na farko ma da kika ganni. Dama tambaya ce zan yi shi ya sa ma na sa aka kira min ke don mu yi magana. To Allah ya sa na sani. Amin ya Allah. Don Allah mama, gidan da ke jikin gidanki matar gidan fa ko kina da labarinta? Eh to gaskiya ba ni da labarinta. Na san dai tana zaune a gida lokaci-lokaci takan leƙo nan mu yi fira. To da cikinta ya tsufa kuma sai na daina ganinta. Shi ne na tada yaro ya je ya duba mini ko dai ta haihu ne ba mu da labari. Ya dawo ya ce ai ya ga gidan rufe. Na saka hijabi na je da kaina na iske shi a rufe. Sai na yi tunanin ko naƙudar dare ta kama ta sun tafi asibiti. Shiru-shiru babu ita har aka shafe wata ɗaya ga shi an shiga na biyu. To a farko ina kiran wayarta tana shiga amma daga baya idan na kira ba na samun ta. Wannan shi ne abin da na sani. Amma kai wane ne ina ta zuba maka bayani ban san yadda kuke da ita ba? Ni yayanta ne mama. Muna ta kiranta ne ba mu samu ba shi ya sa muka yanke shawarar neman maƙotanta ko kun san inda take. Ayya Allah sarki, to amma ka je gidan abokiyar zamanta? Ka je can ko tana can ko ta haihu ne ko kuma tana asibiti. Ka san komai zai iya faruwa. Haka ne mama. To bari na je, na gode sai an jima. To Allah ya ba mu alkhairi ya sa tana hannu na gari a duk inda take. Juyawa Sani ya kawai ya tafi da niyyar bari ya je kasuwa ya tambayi yayan nashi. Ina Hafsa ta tafi? Ashe ciki gare ta shi bai ma da labari. Allah dai ya sa ba wani abu ba ne ya faru da ita. Shi ne abin da yake ta fata a zuciyar shi. Bayan ya tafi kasuwar sun gama gaisawa da yaya, ko maganar gonar bai bari sun yi ba ya fara yi mishi maganar Hafsa. Yauwa yaya, wai ni kam ina anty amarya ta je? Na je gidan na gan shi a rufe. Kuma ga dukkan alamu ya daɗe a rufe. Fatan dai ba wani abu ya kuma faruwa ba. Dakatawa ya yi daga jera kayan da yake yi ya kalli Sanin ya ce, to fa, ban gane ba. Wace ce kuma anty amarya? Ban gane wace ce anty amarya ba yaya. Amaryar da ka aura mana, Hafsa wacce ka auro shekarar da ta wuce, wani gari, na manta sunan garin dai. Kai Sani ba na son sakarci, ko a ƙauye shaye-shaye ka fara ban sani ba ni kam. A yaushe na yi aure ban da Rashida ai ban da wata mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya ka san me kake faɗa kuwa? Kar dai a ce ka saki yarinyar nan. Kai wai ba ka da hankali ne Sani? Ina wasa da kai. Yaushe ne auren da har zan saki matar ban da shirme irin naka? Yaya a bar maganar kawai Allah ya kyauta. Amin, ni taho mu yi lissafin abin da ya kamata. Ba mu tsaya wani zancen banza ba. Sani bai ƙara cewa komi ba ya je suka fara maganar da ya kamata. Amma fa tunani kawai yake yi ina Hafsa ta tafi. To mene ne ya faru bayan baya nan? Ƙilan ma tana ta neman shi a waya ba ta same shi ba. Bari su gama aikin ya je gidan ya tambayi Inna. Bayan mun koma gida dukkan magungunan da aka bani anty ta tsaya tsayin daka wajen ganin na aiwatar da su yadda ya kamata. Kuma alhamdulillahi na fara jin canji sosai a jikina. Domin kuwa ruwan ya daina warin kuma ƙurajen suna raguwa sosai. Tsutsa dama an samu nasarar rabuwa da su. Don haka sai na fara jin na dawo hayyacina. Har na fara sakin jikina, muna fira sosai da anty. Saɓanin baya da nake jin ina ma mutuwa ne akan wannan ciwon. Har anty ta yi ta zolayata da daddawa sarkin zaman ɗaki. Zaune muke da anty muna fira kamar yadda muka yi lokaci zuwa lokaci. In dai ta dawo aiki ta huta mukan zauna mu sha firar mu gwanin sha'awa. Anty yau dai bari na baki labari na. Murmushi ta yi ta ce yau kuma da labari za mu ƙarƙare firar kenan. To ina jin ki. Ban ɓoye mata komi ba tun daga ranar da aka kawo ni gidan Yusuf har zuwa yanzu da muke tare da ita. Ban san kuka take ba sai da na ji tana jin hanci. Ban ce komi ba har sai da ta yi mai isarta ta yi shiru don kanta. Ɗagowa ta yi ta kalle ni ta ce Hafsa kin yi wauta. Kin yi rashin hankali da tunani Hafsa. Ke yanzu har kika iya ɓoye wa iyayenki wannan yanayin da kike ciki? Hafsa mai yasa kika yi haka? Da a ce kin faɗa da wuri da an tarbi matsalar. Insha Allah da bata kai haka ba. Amma kika yi shiru Hafsa. Asiri ne, ya kuma yi tasiri sosai a tsakaninku.
Kai inna lillahi, ban taɓa jin kalar wannan rashin imanin ba tun da nake a duniya. A kan namiji, mace ta yi shirka, kuma tsabar rashin imani ki sakar wa kishiya lalurar da idan aka sakar miki ba za ki ji daɗi ba. Wannan haƙƙi ina za a kai shi? Shi ya sa aka ce mata mun fi yawa a wuta. Allah ya ba ki ikon cinye jarabawarki. Yanzu ina ga ki shirya kayanki mu tafi can garin naku. Shi ne kawai abin da zai faru. Saboda komawarki gidan can ba ƙaramin haɗari ba ne. Tunda har matar nan ta nuna ba ta ƙaunar ki, ki haƙura da auren kawai. Allah ya kawo miki wani mafi alkhairi. To anty, ban ƙi ta taki ba. Amma don Allah ina so ki bar ni na je gida na kwaso kayana, har ma da gidan kishiyar tawa saboda na nuna wa mijin namu abin da na haifa kafin na tafi. Daga nan na roƙe shi ya bani takardata. To shi kenan ki shirya sai ki je, don ba zan bi ki ba in je in gano wannan mara imanin matar. Sai dai kuma ina tsoron kada ta yi miki wani abu ko ta cutar da yaron nan gaskiya. Insha Allah anty babu abin da zai faru. Allah ya fi ta ai. Da ikon Allah ba za ta ƙara cutar da ni a karo na biyu ba. Miji dai ne zan bar mata abinta. Ta je ta yi yanda za ta yi da shi. To shi kenan Allah ya rufe asiri. Sai kin shirya ɗin zuwa anjima. In ya so gobe sai mu tafi garin naku. Amma kafin nan bari na baki labari na kaɗan. Asalina, sunana Zainab kamar yadda kika sani. An haife ni cikin garin Katsina. Na yi karatuna duka a Katsina. Bayan na kammala na yi aure da wani bawan Allah. Shekarar mu 5 da shi ba mu taɓa haihuwa ba Allah ya mishi rasuwa. Bayan na gama takaba iyayena suka taso ni gaba akan na yi aure. Babu amfanin zaman nawa haka. Su suka zaɓa mana mijin da aka aura mini. Sai dai ranar da aka ɗaura mana auren a ranar ciwon ciki ya yi ajalin shi. Haka na shiga tashin hankali fiye da na baya. Shi ma bayan na dawo hayyacina aka ƙara cewa na yi aure. Haka dai na zaɓi wani da muka yi soyayya da shi tun ina budurwa bai same ni ba. Shi ne ya dawo. Mun yi aure muna son junanmu ni da shi. Dan mutum ne mai mutunci da sauƙin kai. Sai da ya san yadda ya yi ya cusa mini soyayyar shi a cikin zuciyar shi. Shi kuma matsalar haihuwa ta raba mu. Saboda mun shekara 7 da shi amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Mahaifiyar shi ta sa ya rabu da ni. Mun yi kuka, mun yi kuka kamar ranmu zai bar jikinmu. Daga haka na ce ni dai na haƙura da auren. Shi kuma ya yi auren shi amma har yanzu da nake baki labarin nan bai samu haihuwar ba. Yanzu shekarar mu 5 da rabuwa da shi. A cikin shekarun na rasa iyayena baki ɗaya sanadiyyar haɗarin mota. Sai sauran 'yan uwana da muka rage shi ne na nemi aiki aka jefo ni nan Funtuwa. Har yanzu ina neman transfer na koma Katsina insha Allah. Wannan gidan siyan shi ne ba haya nake ba. Saboda garin akwai kasuwanci ina kasuwanci sosai a nan. Kaɗan daga labarina kenan. Wai, anty ke ma kin sha gwagwarmayar rayuwa. Allah ya ji ƙansu baki ɗaya. Kenan anty za ki bar nan garin da zarar kin samu transfer ɗin? Insha Allah Hafsat zan bar nan, ni kaina na fi son zamana a cikin dangina a kan nan ɗin. To Allah ya sa ki samu ɗin. Amin ya Allah. Yanzu ki je ki shirya sai ki taho na sauke ku a hanya ki ƙarasa. Saboda ina so zan yi cefane a kasuwa. Amma saboda gudun matsala bari na rubuta miki namba na. Idan kika je kika ɗauki wayarki sai ki kira ni. Wallahi a tsorace nake da zuwan naki shi yasa za ki ga ina ta wannan kame-kamen. Murmushi ne na ce babu abin da zai faru anty, don yanzu ko duka na ta ce za ta yi zan rama. Ballantana duka kam ta gama yi mana shi tunda ta cutar da lafiyata. Yauwa, in ce kar ki biye mata ko da kin ga tana haukanta, kin san ciwo biyu ne a jikinki. Akwai ɗinkinki duk da ya ƙarasa haɗewa, amma dai ki kula kar ki cika ba shi ƙarfi sosai. Anty ni da zan dawo yanzu sai bayani kike yi mini. Eh ai kin ga gobe zan kai ki garinku dole na faɗa miki sharuɗɗan da ya kamata ki kiyaye. Insha Allah zan kiyaye, bari na je na shirya. Misalin ƙarfe 4 na yamma muka fito. Mahmud na goya muka fita da anty ita ta kai ni har kusa da gidan. Ta tsaya na sauka ta ce na je na fito za ta jira ni. Don ita fa hankalinta bai kwanta da bari na gidan nan ba. Murmushi ne na ce to anty bari na je na fito ɗin. Nan na bar mata Mahmud. Ta ce ke da kika ce za ki kai wa baban shi shi ta ya kuma za ki bar shi? Au na manta ne anty bari na je da shi. Karɓar shi ne muka tafi. Sai dai gidan danƙam yake da mutane. Kamar ana ɗaurin aure kamar kuma rasuwa. Na rasa gane menene ya faru. Sani suna cikin wannan lissafin Yusuf ya samu kira daga maman Abdul, inda ta shaida mishi ya zo gida babu lafiya. Yana tambayar ta me ya faru amma bata ba shi amsa ba ta kashe wayar. Don haka suka rufe rumfar gaba ɗaya suka tafi gidan har da Sani. Tsaye suka iske su cirko-cirko bakin ƙofar ɗakin Inna. Don haka can suka ƙarasa. Menene ya faru?
Kika min kiran gaggawa haka? Fatan dai lafiya? Me kuke yi a nan na gan ku a tsaye? Abbansu, ka ga Inna ce muna ta tashin ta bata tashi ba sai ya sa na kira ka. Inna kuma? Me ya same ta? Dama ba ta da lafiya ne ko kuwa? Sani ne ya wuce cikin ɗakin don ba zai iya jiran amsar da za a ba shi ba. Yanda ya bar ta ɗazu haka ya iske ta kwance a wajen. Ɗan bubbuga hannunta ya yi amma shiru, don haka ya fara jijjiga ta da ƙarfi. Hakan ya sa ta taho jikinta ya saki, ta taho jikin shi gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, zo ka gani, Inna fa ba ta numfashi. Ƙarasowa wajen Yusuf yayi ya fara taɓa ta yana kiran sunanta, amma ina bata amsa ba, saboda maganar ya ƙare, numfashin ya tsaya, an tafi inda kowa zai je. Allah dai ya ba mu sa'a. Wato mutuwar Inna ta girgiza mutane sosai, don mace ce mai haƙuri, kawaici da kyauta, uwa uba zumunci. Tana da son zumunci sosai. Haka aka fara faɗa wa jama'a kafin ka ce mai gida ya cika maƙil da mutane. Aka fara yi mata wanka domin a shirya ta a kai ta gidanta na gaskiya. Daidai wannan lokacin ne Hafsa ta taho, shi ya sa ta ga mutane ƙofar gidan. Tafiya take tana tunkarar gidan yayin da gabanta ke ci gaba da faɗuwa. Ga matsalar da ke tare da ita, sai ta riƙa jin kamar zubar ruwan ya ƙaru, saboda tashin hankalin da take ji a zuciyarta. Ga tunanin yadda za a tarbe ta a gidan, ga tunanin mutanen menene a nan. Yaya, ni ko kwana biyu kun yi waya da Hafsa kuwa? Na ji ta shiru kuma, gaskiya zuwa yanzu ta isa haihuwa. Sai na riƙa jin gabana yana faɗuwa idan na tuna ta. Jiya har mafarkinta na yi wai tana cikin matsala tana neman taimako. Kai antinsu, na lura tun da muka je wajen yarinyar nan hankalinki ba a kwance yake ba. Banda abinki lafiya ke da shiru fa. Ni na san lafiya ƙalau take, kawai dai hankalinki ne ya ƙi kwanciya. To yaya, amma dai gaskiya ni dai zan tambayi Abbansu na je na ga halin da take ciki, shi ne zan samu salama a zuciyata. Shi kenan, Allah ya sa ya warke. Amin ya Allah. Daidai gate ɗin gidan muka yi ido huɗu da Yusuf, yana share hawayen rashin mahaifiyar shi. Ban san me ya faru ba, don haka sai na ji wani iri. Menene ya faru da zai sa Yusuf kuka? Ganin babu mai bani amsa ya sa na wuce cikin gidan kai tsaye. Da sallama ɗauke a bakina na shiga gidan. Waɗanda na taras a bakin ƙofa su ne suka amsa mani. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.